Tsaf za ta je wajen aiki kamar yadda mai kula da sashen Yarima Haishir ya faɗa mata. Tunda ta tashi baki ɗaya jikinta ke mata ciwo, ga tana fama da matsanancin ciwon kai. Da ta yi niyyar ba za ta je ba, amma gudun kada ta yi wani laifi shi yasa ta tafi. Ko da ta fita sansanin bayi, ba inda ta wuce sai ɓangaren Yarima Haishir. Tana zuwa ta gyara falo, hankalinta kwance take aikinta cikin nutsuwa har ta idda sharar da take yi. Tana gamawa ta yi bayan gida ta fara gyarawa, cikin ƙanƙanin lokaci ta gama aikinta. Zama ta yi tana hutawa, jin ƙirjinta na dukan uku uku, ta rasa yanda aka yi. Ta ji yanayinta ya sauya. Shi ko Yarima Haishir yana fitowa daga ɗakin shi ya ga an gyara falon tsaf, kiran wata baiwa yayi ya tambaye ta ko Bahijja ta zo. Ita ce ta gyara komai. Wani irin daɗi ya ji dan bai yi tsammanin za ta zo ba, ya santa da taurin kai kuma ba ta da tsoro. Da haka ya nufi ɗakin su Yarima Malik, yana zuwa ya ƙwanƙwasa musu ƙofa, ba da jimawa ba Huzaifa ya buɗe mishi ƙofa. Shiga ya zauna gefen gado sannan suka gaisa. Yarima Haishir ne ya ce ya kamata ku fito falo a zo a gyara muku ɗakin ku. Hakan kuwa aka yi, suna gama shirin suka fito falon. Zama suka yi, shi ko Haishir sai dube-dube yake ko zai ga Bahijja. Jin shiru ya yi yawa, hakan yasa ya kira wata baiwa ya ce ta shiga ta gyara ma baƙin shi ɗakin su. Hira suka fara a wajen Bahijja kuwa gyangyaɗi ne ya fara ɗaukar ta. Ji ta yi an ba taɓa ta da sauri ta farka, ganin mai magana ya sa ta miƙewa. Mai kula da sashen Yarima Haishir ne ya ce ta tashi ta ci gaba da aikinta. Baki ɗaya ji ta yi jikinta ya mutu, ba yanda za ta yi, haka ta miƙe ta shiga cikin falon. Ta rasa inda za ta gyara ɗakin Yarima. Ji ta yi kuma wata ta ce anya wannan sakaran Yarima ma ya tashi, dan ƙaramin tsaki ta yi ta kama hanyar tafiya ɗakin Yarima. Tana wucewa su Yarima Malik suka kuma suna tahowa za su je wajen mai martaba. Tunda ya hangi bayan baiwar da ke gabansu ya ji faɗuwar gaba har suka fita, hakan ya ji ya rasa sukuni a cikin zuciyar shi. Ita kuwa Bahijja tana shiga ta iske ɗakin a yamutse, komai ya ɓaci, a ranta ko cewa take wannan ai ƙazanta ce. Hakan nan yake nuna ma mutane isa, ashe ma ƙazami ne. Tana aikin tana sababi har ta gama gyara mishi ɗakin nashi, ta rufo shi ta yi ta koma falo ta zauna. Ji ta yi kanta ya fara yi mata ciwo, kishingiɗa ta yi, bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Ko da Yarima Haishir suka isa wajen Sarki Lahazu, iske shi suka yi cikin sashen shi. Suna zuwa Yarima Haishir ya rungume mahaifin shi, su ko su Malik gaida shi suka yi. Baki ɗayan suka zauna suke gaisawa da Sarki Lahazu ya ce, ɗana baƙi kai daga ina? Cike da zumuɗi ya ce kamar ne Yariman Kaisu ya kawo min ziyara. Kallon tsaf Sarki Lahazu ya masu Malik sannan ya ce ai kuwa sun kyauta, kai ɗin ne baka da kirki, ba inda kake zuwa tunda Yarima Hasbarul Qais ya mutu baka kuma zuwa ko ina ba. Sai ya ƙeyaye ya ce nan ka shi daɗe, ina kewar abokina har yanzu. Girgiza kai Sarki Lahazu ya ce tabbas ɗana ba sai ka faɗa ba. Har gobe ina tur da halin sarauniya Zulaika. Yaƙin nan ya taɓa zuciyata yadda baka zato. Gurfanai ya ƙara ɗaura mu akan maƙiyanmu. Su dai su Malik ba su ce komai ba, sai kallon juna suke. Ba su jima sosai ba suka yi ma Sarki Lahazu sallama suka tafi, ba inda suka wuce sai wajen Gimbiya Kamariya. Suna zuwa bayin da ke wajen ne suka zube, kowa ya kawo gaisuwa. Tashi ta yi daga kishingiɗar da ta yi tana kallon ɗan nata cikin kulawa ta ce, Yarima baƙi kai ne? Zama ya gefen ta ce, eh Umma, Yarima kamar kenan da ƙanin shi Nurdu sun kawo mana ziyara ne, zuwa gobe za su tafi. Fuskarsa ta sake ta ce, sannun ku da hanya, gaskiya kun kyauta. Haka ake son zumunci na da daɗi, sai dai ya kamata ku duba ku ba abokin naku shawara ya yi aure hakan nan. Ɗaga murya ɗan gyaran murya Yarima Malik ya sannan ya ce ba damuwa za mu ba shi, ai da gani ma kamar ya samu wanda yake so. Numfasawa Gimbiya Kamariya ta yi ta ce bawa fa ya ce yana so, ina shi ina baiwa kuma. Take Yarima Haishir ya sauya fuska ya ce haba Umma, zan yanta ta fa, me daga ciki dan na so baiwa. Tsaki ta yi bata kuma cewa komai ba, su ma su Yarima Malik ba su ce komai ba, kowa da abin da yake ayyanawa a cikin zuciyar shi. Da haka suka yi mata bankwana suka tafi masaukin su. Suna isa sashen su suka zama a falo. Yarima Malik ne ya ce Huzaifa, ni fa har na fara gajiya, har yanzu a ce ba mu ga wani abu dangane da Bahijja ba. Yau fa kwanan mu biyu da zuwa, gobe za mu wuce da Bura, anya Bahijja na raye? Cikin tausaya Huzaifa ya ce haba Yarima, insha Allahu Bahijja na raye bata mutu ba. Murmushin ƙarfin hali Malik ya yi mai kama da kuka ya ce gaskiya ne Huzaifa, ni kaina ina ji a raina Bahijja na raye. Kaga Huzaifa, in dai yau ta ƙare ba mu ga Bahijja ba, bai kamata mu ci gaba da zama cikin wannan ƙasƙantar masarautar ba. Jibi yanda na koma a 'yan kwanakin nan muka yi a wannan masarautar. Haba Huzaifa, ya za mu yi yanzu? Na san mahaifinta suna cikin tsananin kewarta sosai. Ji suka yi ana koɗa Yarima Haishir alamun gab yake da shigowa cikin falon da suke zaune, shi ma zama ya yi gefen su ya ce ku yi haƙuri abokaina, na tsaya wajen Umma wai ba zan zo so baiwa ba, ku ji menene aibin baiwa. Huzaifa ya ce ba ta da wata matsala ko kaɗan. Cikin jin daɗi Haishir ya ce yau ni ma dai hakan na gani. Nurdu Suna ta zancen aure baiwa suka ji tari daga bayan su. Ba ƙaƙƙautawa a fusace Yarima Hashir ya ce, wa ke ta mana tari a nan wajen? Ba a bashi amsa ba, shi ko Yarima Malik sadda kanshi ya ƙasa yana nazari, baki ɗaya tunanin shi yayi akan Bahijja don bai san a kowanne hali take a halin yanzu ba. Shi ko Hashir a fusace ya tashi ya tafi inda ake tarin, ya iske Bahijja kwance a saman kujera tana barci ta ƙware. Daka mata tsawa ya ce, ke Bahijja tashi, wa ya baki ikon kwantawa a falon nan? Sai da suka ji ya kira sunan Bahijja baki ɗayansu Yarima Malik suka miƙe cikin jin jikin shi yana wani ya ɗauki kirma, a hankali suka tako zuwa wajen Yarima Hashir. Ita ko Bahijja ta maƙale jikinta, duk tsoro ya gama dirar mata a cikin zuciya. Jin yadda ya kwaɗa mata tsawa don bata yi mamakin yadda bai kai mata duka ba. Shi ko Yarima Malik tun da ya aza razanannun idanuwan shi masu rikitar da mai kallo akan kyakkyawar Bahijja, ko ƙiftawa baki ɗaya bai yi ba, ya yi mutuwar tsaye. Ganin Bahijja a gaban shi kamar a mafarki. Ita ko a hankali da ta fara buɗe idanuwanta har ta buɗe su tangararren, ta aza su saman fuskokinsu ɗaya bayan ɗaya ta kalle su har idanuwanta suka sauka a saman fuskar Malik. Bata san gabanta ya faɗi ba da mugun ƙarfi. Duk da bata ga fuskar shi sosai ba. Sake daka mata tsawa Yarima Hashir ya ce, ba za ki miƙe ba kike kafe mutane da waɗannan idanuwan naki masu kama da na aljanu? Kallon banza Bahijja ta watsa ma Yarima Hashir, ta so ta yi mishi rashin kunya. Hakan nan ta ji Yarima Malik ya mata kwarjini, ta kasa cewa uffam. Yarima Malik sannan ta tafi. Ta kusa fita ta ji ya ce, Bahijja zo nan. Nan da ya mata magana sai da ya sa zuciyar Malik ta tsinke. Komawa suka yi kowa ya zauna sannan suka isa dukawa ta yi ta ce, ga ni ranka shi daɗe. Shiru ya yi kamar bai san da zuwanta ba, sai kaɗa ƙafa yake yana jijjiga kai dan ya ga yau ta yi laushi a cewar shi. Dan ya hukunta ta ne yasa ta yi sanyi da yawa ta ji jiki. Ita ko sai satar kallon su Malik take, dan ta ɗago ido sai ta ga sun haɗa ido sai ta yi saurin mai da kanta ƙasa. Shi ko Yarima Malik yana mamakin girman Bahijja har haka, sai sake-sake yake a cikin ran shi. Ya rasa murna yake ko kuma baƙin ciki yake yi a cikin zuciyar shi. Maganar Yarima Hashir ne ya dawo da su daga kogin tunanin da suke ninkaya cewa wai ke wace irin baiwa ce, baki san ki ba uban gidanki haƙuri ba shine kika kwashi ƙafafuwa kika tafi. Ko a jikinki ga sa'anninki ne miki faɗa ko? Kafe ta da idanuwa Maliku Saifu ya ji me za ta ce. Cikin rawar murya ta ce, kai haƙuri, ban jin daɗi ne shi yasa Bahijja na tuba. Tsaki ya ce, baiwa kina jin daɗi fa, an jima ki dawo ki gyara ma baƙi na ɗakin su kin ji? To na gode. Nuna mata hanya ya miƙe. Miƙewa ta yi ta tafi tana al'ajabin mutanen da ta gani wajen Yarima Hashir sun mata kwarjini, shine har yake gaya mata maganganun son ran shi da tunani iri-iri. Bahijja ta tafi sansanin bayi abinta. Su ko jaruman Dabora yau Allah ya sa suka isa masarautar Dabora, ba inda suka sauka sai fada. Suna zuwa kowa ya kai gaisuwa wajen Sarauniya Zulaiƙa. Haka sarkin Zagi ya ce da su sarauniya ta amsa. Shiru ne ya biyo baya, hakan ya sa Sarauniya Zulaiƙa ta kalli sarkin yaƙi da tambayoyi iri-iri a fuskarta ta ce, ranki shi daɗe, mun gaza neman su afuwarki, ba mu samu Yarima Malik ba, ba irin neman da ba mu yi mashi ba amma ya yi ruwa ya tsaki. Ki mana aikin gafara. Ya idasa maganar kanshi a ƙasa. Miƙewa Sarauniya Zulaiƙa ta yi tana zagaye fada tana isowa wajen sarkin yaƙi, dukawa ta yi gefen fuskar shi ta ce, da gaske kun gaza ba ku dawo da Maliku Saifu ba akan aikin da na sanin da yake yin shiri ba? Baka san kin hana Yarima Malik zuwa neman Bahijja ba kamar zub da ƙimata da darajar masarautar Dabora ba ne? Shin kana so ka ce mani sarkin yaƙi na ya gaza dawowa da Yariman Dabora gida? Me kake so in kira ka da shi, wawa ko sakare, marar hankali ko kuwa marar tunani? Shi dai sarkin yaƙi ya kasa cewa komai don mamaki da al'ajabin ganin yadda suka sha wahalar neman Yarima, amma Sarauniya Zulaiƙa ta kasa yi musu uzuri. Bai gama tunani da yake ba ya ji ta wanke shi da mari ta ce, ni sa'ar ka ce ina magana ka yi shiru, ka fara hauka nan? Jikin shi na kirma ya ce, ina neman afuwan kiran ke daɗe, bakina ya girma kalaman da zan yi amfani da su wajen baki haƙuri. Cikin fushi ta ce, sarkin gida kira min sarkin yari a je a garƙame mana su, sai sun yi sati a ɗaure, ba don kada maƙiya su yi min dariya ba da sai na sauke kanka akan wannan matsayin naka. Dan dai za a ce sarkin yaƙin Sarauniya Zulaiƙa ya gaza ya ji kunya ne. Ko ɓace min da gani sakarkaru da kuma marasa kishin zuci. Haka suka yi ta ba mu Sarauniya Zulaiƙa haƙuri amma kamar ba da ita suke ba. Haka aka tafi da su gidan yari, abin gwanin ban tausayi. Yarima Malik kuwa yana komawa cikin ɗakin su ya fara dukan hannun shi, ya je ya dawo je ya dawo, ya rasa inda zai sa kanshi. Ɓacin rai ya ce, Huzaifa jibi Bahijja yadda ta zama baiwar mara ƴanci, yadda ake ta juya ta kamar ba mutum ba. Jibi yadda Bahijja ke yawo da kayan da suka kama mata jiki. Gaskiya idan ina ganin Bahijja haka zuciyata za ta iya fashewa. Huzaifa ka san yadda na ɗauki Bahijja kuwa?
Mamakin Malik ya gama kama Huzaifa ganin yadda yake zance kamar zararre. Shi ko Maliku Saifu ganin yadda Huzaifa ke mishi kallon tuhuma yasa ya kule ya ce, ina maka magana kayi shiru. A'a Yarima, sai ka faɗa, ina jin Bahijja tamkar jinin jikina mai gudana, kuma hanta ta ƴar uwata tamkar mun kwanta ciki ɗaya da Bahijja. Haka nake jin ta Huzaifa. Ta yaya zan ga ana wulaƙanta ta tana yawo da waɗannan wulaƙantattun kayan kafurai na gane mata sutura jiki yarinya ƙarama amma ana bata aiki mai wahala. Huzaifa, yau ɗin nan zan ɗauki Bahijja mu bar wannan masarautar. Ya idda maganar yana fidda huci mai zafin gaske. Dafa shi Huzaifa ya ce, yau da gobe duka ɗaya ne a wajen Allah, ka bari sai zuwa gobe in ta zo aiki wajen mu sai mu bayyana mata kanmu, tana iya yiwuwa ta manta mu saboda ba wayan kirki ne da ita ba sosai sanda aka raba ta da iyayenta. Dan ni na san bata sani ba, amma ƙwarai kai saboda kai ta saba da ita, ƙila ta iya tunawa da kai, kuma ya kamata ka san ƙudurin mu ta shaida mu sannan sai mu ɗauke ta. Cike da gamsuwa Malik ya ce, tabbas ka faɗi gaskiya abokina, tarayya da kai akwai daɗin ilimi a cikin, kana bani shawara mai kyau Huzaifa, Allah ya kai mu goben lafiya. Da amin Huzaifa ya amsa, sannan suka yi alwala kowa ya sallah suka kwanta, sai dai cikin su ba mai bacci, kowa da abin da yake ayyanawa a cikin zuciyar shi. Ita kanta Bahijja tana gama abin da za ta yi ta kwanta saman 'yar tabarmarta, ba abin da ke mata yawo sai saurayin da ta gani tare da Yarima Haisu. Ta rasa inda ta san kamannin shi, dan guntun zaki sai ta ce, ke dai Bahijja kin cika shirme, ke da dama baki ga fuskar shi ba, ina ke ina tunanin inda kika san shi, ki bar wannan zancen ma. Can kuma ta cinkune fuska ta ce, wannan shegin Yariman sai na yi maganin shi sakarai. Can kuma ta saki yin murmushi ta ce, Allah sarki Baba Jamra, koya take a halin yanzu, koya addinin ta a yanzu? Shikenan ba ni ba Jamra. Na rabu da ita kenan, nan zan zauna in ta aikin bauta. Allah sarki ƙawayena Indo da Zainab, shikenan na rabu da Baba Saude, ni dai gaskiya sai na koma wajen su Baba Jamra. Duk da sarki Baidur Qas azzalumi ne, so yake ya kashe ni, amma ai babata ba za ta bari ba. Can kuma ta ji hawaye na Zariya a kumatun ta ce, Allah sarki ummata da abbana, ina kewar ku. Wayyo yaya Malik ina, na san ya manta da ƙanwar shi, ni yanzu ko ma ya zan iya gane shi? Murmushi ta ce, ki ko Bahijja kin cika zaƙewa, ina baiwa ina yaya da Yarima. Yanzu fa kin san bambancin 'ya'yan sarauta da bayi. Ƙwara dai ki san abin da kike, sai dai ya zama uban gidanki Yarima, ki komar kamar kowa. Haka dai Bahijja ta kama saƙe-saƙenta tana shirmenta, bata san sanda bacci ɓarawo ya ɗauke ta ba. Wajen sarki Baitul Qas kuwa lamarin duniya ne ya yi mishi tsaye, yana mamakin yadda Sarul Qus yake fushi da shi akan Bahijja. Shi kanshi ya so ya kusance ta ko don kashe ƙishirwar da ta addabe shi akan Bahijja. Shawara ya fara ko ya je dajin Gamji wajen shi su san abin. Wata zuciyar ta ce, kai ma ka san ba zai saurare ka ba, amma in ko haka ta kasance ai zan shiga cikin damuwa mai yawan gaske. Amma bari in saurari saƙon sarki Darwan in ji, dan na ƙosa in je in taho da Bahijja ko na yi abin da aka umarce ni da ita. Haka dai sarki Baitul Qas ya yi ta yin saƙe-saƙe banza da na wofi har ya gama shirin shi tsaf, ya tafi fada don jin inda jaruman shi suka tsaya da abin da ake buƙata na kayan yaƙi. Ko da ya isa cikin fada, baki ɗaya jaruman ne zaune ke saman jiran shigowar shi. Yana shigowa kowa ya miƙe. Bayan ya zauna kowa ya kai gaisuwa wajen mai martaba sannan suka zauna. Shiru ne ya biyo baya, kowa ya kashe kunne ya ji abin da sarki zai ce, shi ko baki ɗaya ya shagala da tunani don kana ganin shi kaga mai damuwa a zahiri. Sarkin yaƙi ne ya ce, ranka shi daɗe, mun gama shirya komai, yanzu abin da ya rage mana shine fuskantar abokan gaba, sai dai muna da buƙatar masana masuna da takuba sun mana ƙaranci. Cike da gamsuwa sarki Badar ya ce ma sarkin yaƙi su anshi kuɗi wajen sarkin taska, duk abin da suke buƙata a siya ma a cigaba da ba ma jarumai gwaji na musamman. Suna cikin fadanci wata tsohuwa ta shigo. Sarkin fada ne ya mata iso wajen sarki, a tare suka gaida sarki sannan ya ce, ranki shi daɗe, wannan matar tana son ta ganka, duk yanda na yi da ita akan ta faɗi damuwarta amma ta ce kai take son gani. Wani irin kallo ya yi mata don yadda take jin ba zai iya sauraron wata ƙara a wajen mutanen shi ba don bai da lokacin ɓatawa a halin yanzu. Amma gudun kar ya karya mata gwiwa ya sa ya bata umarnin magana cewa ta yi, ranka shi daɗe, na kawo ƙarar wani ɗan uwana ne da ya anshe mana dukiyata kuma ya hana ni. Gashi ban da kuɗi ko hanyar da zan ci abinci, kuma bai bani komai ba bare in sai abinci. Shine na kawo ƙarar shi ka ansar mini dukiyata ranka shi daɗe. Idanuwan Baitul Qas rufe kamar mai bacci, nan ko abubuwa sun mishi yawa inda zai sa kanshi ya ji daɗi. Shiru yayi ya biyo baya daga bisani ya ce, menene sunanki? Ranka shi daɗe, sunana Lami. To na ji abin da kika ce, sai dai ki sani a halin yanzu abubuwa sun yi min Yawa. Akwai muhimman abubuwa da ke gabanmu, amma yanzu zan baki kuɗin da zaki yi amfani da su kafin wani lokacin, sannan ki sani nan da mako 2 ki zo ke da ɗan uwan naki don yi muku shari'a in fada ta samu sukuni. Magatakarda, ka anshi sunanta da wanda take ƙara, nan da mako ɗaya ki sake dawowa, sannan a ba da kuɗin da za su ishe ta har zuwa wani makon. Duƙawa ta yi ta sadda kanta ƙasa sai godiya take. Haka aka ɗauki sunanta da na ɗanta ɗan uwan nata, sannan aka bata kuɗi ta yi godiya ta tafi cike da farin ciki a zuciyarta. Dabora wajen Abdulmajid yau ya tashi da matsanancin ciwon ciki kamar ba zai kai ba, tsabar azaba da ta gama addabar rayuwar shi. Amai ne yayi ta kwararawa sai ka ce zai fito da 'ya'yan hatsin shi, haka yake ji ga abin da ya ci don rabon da ya ci abinci tun jiya da maraice. Ladidi da Binta sai Mero su ne suka zo ganin Abdulmajid. Daga kullewar da aka yi mishi suna zuwa suke iske shi cikin mawuyacin hali, rai a hannun Allah. A kiɗime Binta ta yi mijinta ta rungumo shi jikinta, bata san sanda ta fara kuka ba mai tsuma zuciya. Gwanin ban tausayi, tana kuka tana cewa, "Abban Bahijja, dan Allah ka tashi, kada ka tafi ka bar ni, ka tashi dan Allah, kai kaɗai ke gare ni mijina. Mairo, dan Allah ku ce Abdulmajid ya tashi, kar ya tafi ya bar ni, ka tashi dan Allah." Haka ta ƙarasa maganar tana kuka mai tsuma zuciya. Su kansu Mairo sun kasa ko motsin kirki, baki ɗaya jikinsu rawa yake, musamman da suka ga yadda jikin Abdulmajid ya saki, ko motsi ba iya yi. Ita ko Binta ta gama fita hayyacinta, tana cikin kuka ta ɗaura kanta saman kafaɗar shi. Bata yi aune ba ta ji saukar duka na ratsa ta, sake ƙanƙame shi tayi tana kuka kamar ranta zai fita. Su ma su Mary suka ana ta dukan sarkin bulala ne ke ta dukan su, ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. Cikin faɗa ya ce, "Uban waye ba ku damar zuwa wannan wajen? Ko mutuwa zai yi ku bar shi, wato ku sarakan tausayi kenan." Mairo ta riƙe ƙafar shi ta fara bashi haƙuri don baki ɗaya ta gama tsorata da lamarin sarkin bulala. Haka ya musu korar kare, da ƙyar suka ɓamɓare Binta jikin Abdulmajid, haka suka bar shi a yashe kamar ba ɗan adam ba. Suka tafi suna ji suna ganin shi ko Abdulmajid rai a hannun Allah. Ko da suka isa turakar baya, haka Binta ta zube ƙasa sai kuka take, ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya. Ji take ina ma ta mutu ta huta. Su ma su Ladidi gefe ɗaya suka koma suna kuka, ba ƙaramin tausayin halin da su Binta suke ciki suke ba. Suna cikin alhinin abin da ya faru sai ga wata baiwa ta zo tana kiran Binta. Ko kallon ta Binta ba ta yi ba. Mairo ta ce, "Wa ke kiranta?" Amsa mata ta bata da Sarauniya Zulaika. Mairo ta ce, "Ga ta nan zuwa." Hakan nan wannan baiwa ta tafi. Mairo ta ce, "Ki yi haƙuri Binta, haka Allah ya so, komai muƙaddare ne daga Allah, ki saka dangana a ranki, insha Allahu Abdulmajid ba zai mutu ba, ki bar wannan kukan dan Allah." Haka suka yi ta ba Binta haƙuri, sai ajiyar zuciya take, ta kasa cewa komai, baki ɗaya ji take kamar zuciyarta za ta fashe. Mairo ce ta ƙara da cewa, "Binta, ki daure ki je kiran da sarauniya ke miki, kar ki da samu wata matsala." Kallon da Binta ta yi wa Mairo kaɗai sai da ya sa ta haɗiye sauran maganar tata da ƙyar. Ta miƙe ta shige ɗakinta ta kwanta. Ta yi ji take kamar zuciyarta za ta fashe. Addu'a ta kama karantowa iri-iri, ta kama wannan ta saki wannan, haka ta yi ta yi har ta fara jin zuciyarta ta fara yi mata sauƙi. Ita ko Sarauniya Zulaiƙa baiwar na koma ta ce mata, "Na Binta?" Duka ta ce, "Ranki shi daɗe, tana zuwa." Ranta a ɓace ta ce, "Ba na ce ki taho ƙafar ta ƙafar ki ba?" A dabuce ta ce, "Ranki shi daɗe, na baro ta cikin fushi, sai dai Mairo ta ce in ce miki tana nan zuwa yanzun nan." Ba tare da ta ce komai ba ta zauna tana jiran Binta ta iso ta ji dalilin da yasa ta aiko ta zo ta ƙi zuwa akan lokaci. Washe gari da safe Bahijja ce ta tashi daga bacci ta shirya, ba inda ta nufa sai ɓangaren Yarima Hashir. Tana zuwa ta fara gyaran falo kamar yadda ya umarce ta, sannan ta je bakin ƙofar ɗakin su Malik za ta ƙwanƙwasa musu ƙofa, sai kuma ta fasa. Hakan yasa ta koma falo ta zauna. Wata zuciyar ta ce mata ai ƙwara dai ta idda aikinta, wannan shine hutun jaki da kaya. Wannan karan ɗakin Yarima Hashir ta shiga, kwance ta iske shi yayi rubda ciki sai bacci yake. Ɗan guntun tsaki ta ja ta ce, "Haka dai za a ƙare ba sallah ba salati sai bacci kawai, a saka ka a gaba ina ma amfani." Shiga ta yi cikin kewayen ɗakin ta ci gaba da wankewa, ta gama sannan ta ƙara share ɗakin ta rufe ƙofar ta koma falo. Ɗakin su Malik ta wuce, tana isa ta ƙwanƙwasa ƙofar, tsaye take tana jiran ta ji an buɗe mata ƙofa. Wata zuciya ta ce ko dai ba su tashi daga barci ba ne, sai kuma ta ce ai abin mamaki ba ne tunda ba wani sahihin addini ne da su ba ban da nan bacci. Bata idda saƙar zuciyar da take ba sai ta ɗan jingina da ƙofar ɗakin kafin a buɗe mata. Ta riga ta shagala da tunani, ji ta yi an buɗe ƙofar, gashi ta gama sakin jikinta a ƙofar, baya baya ta yi za ta faɗi. Ba ƙaramin tsoro ba ne ya mamaye zuciyarta har ta fidda ran ta san in ta faɗi za ta yi rauni mara kyau. Ji ta yi an taro ta ta faɗa saman mutum. Wani irin sassayyen ƙamshi ne ya ziyarci ilahirin hancinta har cikin ƙwaƙwalwarta. Rufe idanuwanta ta yi ta kasa ko motsin kirki. Shi ko Yarima Malik ya kafe ta da razanannun idanuwan shi, yana mamakin kalar kyau da girman da Bahijja ta yi har haka. Jin shiru yayi yawa, hakan ya sa ta buɗe idanuwanta ta aza su a saman fuskar shi. Wani irin mummunar faɗuwar gaba ta yi Da ƙyar ta iya zamewa a hannun Malik. Da sauri ta duƙa ta ƙasa ta ce, "Tuba nake ranka shi daɗe, ban yi zaton kuna kusa ba, kuma ban san na saki jikina ba a ƙofar kai min aikin rai." Murmushi ya sakar mata wanda ya tafi da imanin Bahijja, ganin kyau da irin halittar da Allah ya yi ma Malik wanda ta yi masa kallon tsoro, sai yanzu take ƙara ganin kyawun shi. Sai dai baki ɗaya kanta ya kulle, ta rasa gane inda ta san wannan fuskar ko ma a ina ne ta san wannan kamannin. Shi ma kallon ta yake, ya san nazari take inda ta san shi. Shiru yayi, na san ya ga ko ta gano wani abu dangane da shi. Ganin yadda ta shagala da kallon shi, sai dai da alama bata tuno komai ba, a hankali kamar wanda bai san yin magana ya ce, Ba komai, kar ki damu, me zaki yi a nan?"